Ni nan da dan bai ma 'yan sanda shawara, sai in ce su rage zalunci, su rage cutan bayin Allah. Sun san yaren da nake magana ai. Bari in ba ku wani misali. Akwai wani ɗalibi na, fenta ne na mota, ya iya. Bai wuce sati 2 ba kawai aka zo inda yake, wasu 'yan sanda suka zo daga Abuja, wasu ne anti-corruption menene, suka zo wurinsa. Suna zuwa kawai suka nuna masa ID card, sai suka ɗauke shi. Su ba shi dama ma ya yi magana da ma'aikatansa da makwabtansa don a ji a gama iyalinsa ina aka kai shi, ba su ba shi ba, kawai suka sa shi a mota suka riƙa shi. Bayan da suka zo da sunan Bauchi Command nan wajen GRA abin nan ɗin nan, sai suka samu wani mutumi a gurin, sai suka ce masa, "Wannan ne sai motan a wurin kuwa? An ce ana zargin sa ya sayi motar sata ne." Aka nuna wani, ce wannan shine ya sayi motar sata? Ce ba shi ba ne. Ka san shi? Ce bai san shi ba. To me ya kamata a yi? A sake shi. Wala dan tsaban zalunci sai suka ce suka ba da ajiyansa, suka ce sai sun je Azare sun da aka sa shi a cell. Sai da ya kwana, washe gari suka zo. Kaga lokacin matansa bata san ina yake ba, ƴan uwansa ba san ina yake ba. Bisa zalunci haka washe gari suka dawo daga Azare wajen ƙarfe 11 kawai aka ce baka da laifi, tafi. Amma sai da ya ba su wani abu. Sunansa Awwalu, gashi nan. To me wannan ka ce wai zai ritaya ya gama lafiya? Sai sa sun gama ka gangare su a komaɗe, laifinsu ne. Ga wani ɗalibi na, Nuhu, yana nan wajen in ka wuce Bayara ko kafin ka kai Bayara, wai na ne, Kanawa, anguwan Kanawa. Bafilatani ne, ya yi high Islamic a nan gurinmu. Wata rana shi ma ya kai wata ko 4 ko 5, sai yayansa ya kira ni, ya ce, "Malam, da Allah ka sa mana baki mana. Dan uwana ya zo za su tafi kasuwan Mararraba nan wajen hanyar Liman Katagum. Ya ce wasu 'yan sanda sun zo sun ɗauke shi, wai daga Abuja suke, wasu na kama 'yan fashi, wai an ce masa wai shi bandit, wai ɗan shi masu satan mutane ne. Su biyu ne ba a mashin fa, su biyu ne ba za su tafi ba, kawai suka tsare suka ce masu satan mutane ne. Shi da su da mashin ɗinsu aka ɗauka aka sa a mota. Aka zo kwanansa 3 a tsare. Bayan su tero suka gaya mini. Na tashi na je, aka ce wai sun ba da ajiyansa, wai sun tafi Abuja, sun tafi ina ne, wai ajiyansa suka bayar. Wai sukan ba da ajiya ne sai sun tara, sun tara, sai su tafi Abuja. Na je gurin a can wajen ina ne, in ka wuce Kyaure, akwai wani, me ake ce masa, Tambari. To akwai haya da suka kama a gurin, wai akwai ofis ɗinsu a gurin. In je gurin, sai na tashi na je. Na samu 'yan sanda ko biyu suna ma cikin farin kaya. Na ce masu, to akwai ɗalibi na da aka kama, mai suna wani, mai suna wani, yana nan ne? Suka ce a'a, ai yana cikin gari wajen jihar can aka ba da ajiyansa, amma ya san case ɗin. Na ce ajiyan wa aka bare? Gaya mun shi. To shikenan, sai na buga waya bai ɗauka ba, sai na sake bugawa shi yayan shi ɗalibin nawa. Na ce ina wani yake ne, an sako shi ko aka sako? Ya ce an sako shi, yanzu aka sako shi. Na ce me ya faru? Ya ce yi sun yi bincike, sun yi bincike, kawai sai suka ce mana mu kawo 300,000 mu sallame shi. Suka ce mun ɗauki saniyar mu jiya, mun je mun sayar Ladi, mun ba su 300,000, gashi na an sallame shi. An ɓata masa suna, kuma bai da laifi, kuma an karɓi kuɗinsa. Me wannan ka ce ya gama lafiya? Me wannan? Kai, wala shekaran jiya da na je wajen CP, sai da na gaya musu wannan abubuwa guda biyu. CP yanzu nan sai da police commissioner dan je sai da gaya mace kaji abin da yake faruwa.